أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine maganin neman tsari daga iskokai. Wato idan iska yana yawan damunka ko jinnu, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, insha Allahu Allah Ubangiji zai nisanta ka da su. Ga waɗanda 'yan matan da suke yawan tada aljannu, su yi ƙoƙari su yi wannan sirrin, insha Allahu Allah Ubangiji zai raba su da wannan iskan da yake damun su. Na'am, wannan maganin neman tsari ne daga iskokai mujarrabin. Na'am, ina fata an gane. Ko an tura maka aljanni yana ɓata maka harkoki, domin akwai waɗanda za a tura masu jinnu, jinin duk sai dinga tasiri a jikin su, duk abin da suka taba sai ya lalace. Ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirrin don Allah subhanahu wata'ala ya raba ka da wannan iskar, insha Allah ta'ala. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, akwai wata sanarwa ga waɗanda suke neman ijaba, waɗanda suke ce suna yin aikin, aikin baya tashi. Insha Allah akwai wani shafi namu inda muka buɗe, inda muke faɗa lokacin ijaba a cikin shafin nan, a cikin wannan sabon shafin namu. Wato kaga sunan wannan shafin shine a ƙasan nan, Al-Ijaba 11 TV, Al-Ijaba 11 TV. Idan baka san yadda zaka je ka iske wannan channel din ba, idan ka shiga kan YouTube sai ka yi searching, ka rubuta wannan kamar yadda muka rubuta, ka rubuta a searching a YouTube. Insha Allah zaka ga ya kawo mana bidiyoyin namu da muka sako a ciki, sai ka je ka yi subscribe. Allah ban ya samu dace. Kuma a cikin shafikan namu ma, wannan sabon channel da muka buɗe, zaka iske asrare ma a ciki. Akwai wasu asrare da daman da ba sa nan gidan, a can gidan suke. In Allah ya so yadda, idan ka je ka yi subscribe a can ma, za ka ringa samun asrare kuma da lokacin ijaba, lokacin da za ka ringa yin aiki kuma yana tashi da yardan Allah. Na'am, kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana neman, wato ana neman kashin bakin jaki, kashin bakin jaki ake samowa, kuma da ƙasar da jaki ya yi birgima, kasan da jaki ya yi birgima, ka samu wannan kasan ma, wannan kasan za ka tankaɗe shi, ka ajiye shi a gefe. Wannan kashin bakin jakin shi ma ka same shi, ka kulla shi, ka diba, ka kulla shi a gefe. Sannan sai ka je ka samu wato ƙainuwa, ka ga foto kainuwa na, sai ka je ka samu kainuwa. Wannan kainuwa din idan ka same shi sai ka shanye ya bushe. Idan ka shanye wannan kainuwan ya bushe, shi ne za ka haɗa da wannan kashin bakin jakin nan, sai ka dake shi, ka dake shi sosai a madakan turare. Idan ka gama dake shi, sai ka zuba jan Almiski, turaren almiski, amma jan miski, sai ka zuba shi a ciki. Abin ya danganta da yawansa. In dai turaren yana da yawa sosai kai, sai ka zuba ko guda biyu ko uku, wato jan miski. Amma in dai ba shi da yawa, za ka iya zuba guda ɗaya ma. Idan ka zuba turaren jan miski a ciki, sai ka cakuɗa sosai, ka cakuɗa su haɗu da juna sosai, sai ka kulle shi a cikin wani leda. Na'am, duk lokacin da za ka yi wanka, wannan kasan wajen kasan da jaki ya birgima da ka diba ka tankaɗe, sai ka ɗan diba kaɗan a ciki, sai ka zuba shi a cikin ruwan wanka. Idan ka zuba shi a cikin ruwan wanka, sai ka je ka yi wanka da wannan ruwan. Idan ka gama wanka, sai ka zo ka yi turare da wannan hayaƙin da ka haɗa. Na'am, amma kar ka bari, kar idan ka yi wankan kana fitowa da leman a jikinka ake so ka yi turaren, ba wai za ka goge leman ba, ba so ka goge ruwan da yake jikinka. Tare da leman nan shine ake so ka yi turaren. In Allah ya so ya yarda, duk wani komin ƙarfin iskan da yake damunka, Allah Ubangiji zai raba ka da shi, ko ya ƙona shi ko ya rabu da kai. Aihata aihata, da yardan Allah. Wannan sirri yana da matukan tasiri sosai, a yi ƙoƙari a jarraba shi ga waɗanda iskokai yana yawan damun su. Ku yi wannan sirri, insha Allah za a dace da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.